Wannan bidiyo tsaraba ce daga tsibirin Ssese wanda ke tafkin Victoria a kudancin ƙasar Uganda. Kuma a cikin shi na nuna mana yadda muka taso ne daga tsibirin na Sese zuwa wani gari da ake kira Entebbe. Amma sai na fara da nuna mana yadda ma jirgin da ya ɗauke mu ya zo inda ya ɗauke mu. Ga jirgin can yana tahowa, kuma idan ya matso kusa za ku lura da cewa mace ce kwandaktan wannan jirgi. Ga ta can ta fito ta tsaya a farfajiyar da ke gaban jirgin, tana riƙe da igiyar da da ita ne ake ɗaura jirgin idan ta zo, wato ya zo inda yake tsayawa. Wato kuma wannan abu ya ban mamaki da muka shiga jirgin har nake tambayar ta da wasa, nake cewa ba kya tsoro kike fitowa gaban farfajiyar nan ki tsaya a jirgi na tsakiyar ruwa? Ta yi dariya ta ce ba ta tsoro. To ga jirgin nan ya iso, kuma shi wannan jirgi za mu hau mu kama hanyar Entebbe wadda tafiya ce ta kimanin kilomita 51, kuma jirgin nan yana tafiyar minti 90 ne. Wato gashi nan yanzu za mu hau jirgin Allah yadda mu kama hanya. To yanzu ga mu nan a tsakiyar ruwan. Na fito ne farfajiyar da ke bayan jirgin inda mutane ke iya zama su ko su tsaya. Gashi nan ina selfie. Za ku ga jirgin nan yana zabga gudu, kuma shi wannan jirgi yana da gudu sosai. Domin jirgin da muka taho da shi ya fi wannan girma kuma bai kai wannan sauri ba. Sai da muka yi awa 3 a hanya muka iso tsibirin, amma shi wannan rabin lokacin yake, wato minti 90. Shi kuma wannan tsibirin na Victoria shine, wato tafkin nan na Victoria shine tafkin da ya fi kowanne girma a Afirka. Kai a duniya ma baki ɗaya shine tafki na biyu mafi girma. Kuma wannan tsibirin na Sese shine wato ɗaya daga cikin tsibirai 84 da yake akan wannan guri. Kuma shi tafkin ya keta Tanzania, ya shiga Kenya, sannan ya shigo ƙasar Uganda ɗin. Wato yana nan a kudancin Uganda inda ake kira Kalangala District. Kuma wato guri ne mai girma sosai.